Jama'a, na saka kai zan ɗauki jirgi, ga ni bisa hanyar balaguro. Assalamu alaikum, sunana Shamsiya Abubakar, a yau zan kai ku ƙasar Italy. Mu je zuwa. Kamar yadda kuke gani, ga mu a harabar gidan jirgin inda za mu shiga yanzu nan. Muna ƙarfe 6 amma kun ga dandazon mutane, masha Allah. Gani zan taka bene inda zan tahi sama ta biyu, a nan ne za mu ɗauki jirgin mu. Jama'a, gani a sama ta biyu, yanzu zan wuce inda ake binciken mu kafin a bar mu mu shiga cikin hilin jirgi. Ga mun shigo cikin layin da zai sada mu da jami'an tsaro ta wancan ɓangare, inda za su bincike mu su ga abin da ke cikin jakunkunan mu da ma mu kanmu. Jiro ya ƙare, gashi layi ya zo kanmu. Ga yadda dai ake bincika jakunkunan mutane a ga abin da ke ciki, idan da kwai matsala kuma sai jami'in tsaro ya zo ya bincika, ƙara ba su bayani akan abin da ka saka cikin jakarka. In abin yasuwa ne sai a yasuwa. An ƙare bincika ta kenan, na kama hanya zan tafi domin neman ƙofar da za ta sada ni da filin jirgin. Lokaci yana wucewa, gashi safiya tana wayewa, jiragai kuma su yi tsaye suna jiran mu. Na gano wurin, yanzu zan sauka. Ba kuna da labarin akwai wasu wanda ba su iya hawan wannan abun ba. Kafin mu isa filin jirgi sai da muka biyo ta nan inda ake sayar da kaya kala-kala, kama da su kayan turare, kayan abinci, kayan saka da dai sauransu, kuma sun yi arha a nan ga. Wuri ne mai kyau sosai, amma da yake kowa yana ta kai ne kar jirgi ya bar mutum, shi yasa ka ga ba kowa ke kula wurin ba. Alhamdulillah, ga ni na fito, yanzu zan wuce kai tsaye inda ya kamata na ɗauki jirgi na. Alhamdulillah, ga ni cikin layin mu kamar yadda kuke gani a cikin TV, ga lokacin da za mu ɗaga can. Kafin mu shiga cikin jirgi kuma sai an yi bincike na ƙarshe, wato a binciki a takardun mu. To fa, ga mu ga jirgi face to face kenan. Ga mu dai cikin layi muna jiro kafin a kawo gare mu shiga cikin jirgi. Jama'a, ana tafka sanyi a nan. Wai kamar yadda kuke gani, ga jirgin da ya kamata mu shiga can, muna jiran wa'incan dandazon mutane su shiga kafin mu ma mu biyo baya. An ce sanu sanu ba ta hana zuwa, sai dai a jima ba a zo ba. Gashi dai alhamdulillah layi ya zo kanmu, nan ba da jimawa ba za mu shiga cikin jirgin. Bismillahir Rahmanir Rahim, ga muna taka bene domin mu shiga cikin jirgi, daga bisani mu nemi wurin zama. Sai dai cikin jirgi ba ta yawa na ka ka zaɓe wurin da kake so, an riga an zaɓan maka. Kenan da ka shigo ka san inda ya kamata ka je ka zauna. Bayan kowa ya nemi wuri ya zauna, sai ɗagawa, ga mu a sararin samaniya. Yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara wa bawa imani shine tafiye-tafiye, musamman ma cikin jirgi. Ku duba ku ga yadda ƙasa ta zama ƙarama, gashi kuma muna yawo a cikin giragizai. Wani iko sai Allah, Allahu akbar. Bayan zaman awa 2 cikin jirgi, ga mu dai a ƙasar Italy a babban birnin Rome. Daga farawa sai iyawa, kun ga ban ma huta ba muka bazuma cikin gari. Kamar yadda kuke gani, ga mun shigo cikin babban motar yawon buɗe idanu inda za ta kai mu wuraren tarihi na cikin birnin. Muna tafe ana labarta mana tarihin garin. Muna tafe can mun ka iso wajen babban ginin da kuke gani a nan wanda ake kira da Colisée, wanda idan ka zo a Rome ba ta yawa ne ka ce ka fita daga Rome ba tare da ka zo wannan wurin ba, don saboda yadda yake da girma da kuma ɗumbin tarihi da yake ciki. An ci gaba da yawo da mu, ga mu cikin gari muna ta tsutsura idanu. Jama'a, rayuwar duniya da daɗi take, musamman ma in kana tafiye-tafiye. Yawon duniya yana ƙara mutum wayewa da kuma buɗewa ƙwaƙwalwa. Ko da yake Hausawa na da karin magana inda suke cewa na zaune bai ga gari ba. Bayan mun ƙare yawo cikin babban mota, ga mun iso inda ake hada-hada, wato shopping mall da English ko kuma centre commercial da Faransanci. Wurin da ya babba ne saboda akwai jirgin ƙasa a kusa. Haka dai muka ci gaba da yawon shaguna, inda na shigo cikin wani shagon sai da kayan zaƙi kamar yadda kuke gani a nan. A wannan wurin dai babu kalar cakulat da ba su saidawa. Haka na ɗauki abin da zan ɗauka na fecewa ta. Abokanan yawo, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon da na yi. Idan haka ne, ku sanar da ni a ƙasa wajen sharhi. Sai an jima.